Sannan yana daga cikin abin da za mu koya shine rukunin imani na biyu, shine al'imanu bil mala'ika, imani da mala'ikun Allah. A cikin wannan sura Allah ya mana magana akan mala'iku, yunazzilul mala'ikata bir ruhi min amri an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah ya ce mala'iku su ne Allah yake turo su da wahayi domin su zama jakadu na Allah zuwa ga annabawansa. Allah ya ce mana alladhina tatawaffahumul mala'ika, karanta su duka biyu Alaramma.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Na'am.
بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Bala inna Allaha alimun.
بلى إن الله عليم
bima yaf'alun.
بلى إن الله عليم بما يفعلون.
Sai ɗayan.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Na'am.
يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Waɗannan duka suna magana ne akan mala'iku. Imani da mala'iku ɗaya ne daga cikin rukunai na imani, kuma duk wanda bai yarda da mala'iku ba to ya kafirce da sauran abubuwa na imani, kuma zai sa gaba ɗaya imaninsa ya rushe. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla. Duk wanda bai yi imani da mala'iku ba ya ɓata. Sa'annan kuma yana daga cikin abin da za ta karantar da mu shine imani da manzannin Allah. Mun karanta ayar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. A cikinta akwai ayar walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu fa akhadhahum al'adhabu wa hum zalimun. A cikinta akwai fa hal 'ala rusuli illa al-balagul mubin. Duk waɗannan suna magana ne akan abin da surar za ta karantar da mu na imani da manzannin Allah. Saboda adalci na Allah Maɗaukakin sarki, ya ce idan ya sauko da mutane a duniya zai ba su manual na yadda za su riƙa bauta masa, saboda ya halicce su ne don su bauta masa. Amma sai ya ce ba zai sa su su riƙa bauta masa da kayan da suka ga dama ba, zai rinka ɗaukan nauyin 'yan aike jakadunsa, su ne ar-rusul, waɗanda zai turo su rinka koya wa mutane yadda mutane za su yi alaƙa da Ubangiji, kuma yadda rayuwarsu za ta yi kyau domin rayuwa ta lahira ta yi kyau. Sai Allah Maɗaukakin sarki, wannan gatar ta mutane ce, ba gata ce ta Allah ba. Allah baya buƙatar ya turo manzanni, mutane ne suke buƙatar a tura musu manzanni. Amma sai Allah ya turo manzannin, kuma sai bai ce ku ɗauki nauyinsu ba, sai ce shi zai ɗauki nauyinsu, saboda gata da Allah ya wa mutane. Imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, zan ci gaba da turo muku manzanni. Kuma haka Allah ya cika wannan alkawarin tun bayan ya halicci sama da ƙasa, da ya halicci ɗan adam, ya ce idan kuka sauko ya bani Adama, zan ci gaba da turo manzanni. Ba a taɓa samun wata al'umma da Allah ya wofantar da ita ba. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi mafi girman gata da Allah ya yi wa ɗan adam, shine sama wa ɗan adam wanda zai zama malaminsa da zai rinka karantar da shi addini, kuma ya karantar da shi ba tare da shi ɗin ya ɗauki nauyin karantar, ya ɗauki nauyin wato kula da wannan annabi ɗin ba. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu shine al'imanu bil kutub, imani da littattafan Allah waɗanda suke kunshe da ayoyin Allah. Duk wani littafi na Allah da Allah ya saukar, ayoyi ne ke kunshe a ciki. Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni cewa a yi imani da su gaba ɗaya. Kuma kowane littafi da kowane manzo ya zo da shi, ya wajaba akan kowa a cikin dukkan al'umma ya yi imani da littafin, ko da ba shi aka saukar wa littafin ba, ya yarda da cewa wannan littafin da gaske ne, kuma Allah ya saukar da shi a matsayin shiriya ne ga wannan annabin da mutanensa, Kuma haƙiƙa a cikin wannan littafin akwai shiriyar Allah. Mutum ya yarda da wannan, ya yi imani da shi, ko da ba a zamaninsa aka saukar da littafin ba. Wannan shine al-imanu bil kutub. Wannan shi yasa zaka ji Allah ya yi maganganu akan ayoyi da na cikin Alƙur'ani da kuma waɗanda ba na cikin Alƙur'ani ba. Innal ladhina la yu'minuna bi ayatillah la yahdihimullah, da kuma faɗin Allah ta'ala wa idza baddalna ayatan makana aya. Sannan kuma Allah ya yi magana akan Alƙur'ani shi kansa. Bayan ka yi imani da littattafai gaba ɗaya, sai kuma za mu ji darussa a cikin wannan sura dangane da Alƙur'ani, da falalar Alƙur'ani, da darajar Alƙur'ani, da kuma yadda Alƙur'ani ya zama gagarabadau da ke kunshe da komi. Wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay. Dukkan abin da kake nema akwai bayaninsa daki-daki a cikin Alƙur'ani. Sannan akwai shiriya, sannan kuma akwai rahama, sannan akwai dukkan abin da zai shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan yana cikin abin da za mu ji a cikin wannan sura, da kuma bayani akan laduba na Alƙur'ani wajen karanta shi, duk za mu ji a ciki. Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Sannan kuma za mu ji bayani dangane da falalar Alƙur'ani daidai gwargwadon abin da lokaci zai iya ba mu dama, kuma irin abin da ta yiwu ba mu faɗa ba a baya. Sannan za mu ji bayani kuma dangane da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi ma wani ɓangare ne na imani da littattafan Allah. Domin idan ka yi imani da Alƙur'ani ba ka yi imani da sunnar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, zai zama kamar ba ka yi imani da Alƙur'anin ba. Domin a cikin Alƙur'anin ne, a cikin wannan sura, Allah Maɗaukakin sarki ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Idan ka ƙaryata, ka ƙi yin aiki da wannan ayar, kamar ka ƙaryata dukkan sauran ayoyi ne. In kai haka kuma kamar ka ƙaryata dukkan alkutub ne. In kai haka kuma kamar ka ƙaryata imani ne. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Duk wanda ya kafirce da imani ko to aikinsa ya ɓaci. Don haka Allah ya kai mu cikin wannan aya mu ji menene za mu faɗa akan 'yan ƙalaƙato. Da kuma wato al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, imani da tashin kiyama,